Jama'a, wannan ita ce Fatima Shema Girls Primary School da ke ƙaramar hukumar Sandamu a jihar Katsina. Makarantar daga nesa idan ka ganta zaka ga kamar sabuwa, kuma idan ka matso kusa haka zaka ga fentin shi ma sabo ne kar mai kyau, bai fara koɗewa ba. Amma idan ka duba aikin da yake jiki da surfi da silin ɗin, duk sun riga sun lalace. To babbar tambaya anan ita ce, me yasa? Saboda aiki ne aka yi shi na 'yan kwangila wanda ba shi da quality. Da yana da inganci da har yanzu abin zai karko, amma gashi nan duk ya biya rawar gwaji ya lalace. Idan ka duba ciki za ka ga cewa babu wayarin daidai da socket da wayarin duk an zazzare su. Sannan ga wajen allonan shi ma an balle shi. Duk wasu abubuwa da suke na kamar wayoyi da fitilu da fanka duk babu su. Kuma rufin ma kansa idan ka lura ku ga duk sababbi ne rufin, har yanzu da sabuntarsu. Wannan tsohon aji ne daga gani ya fi waɗancan tsufa, shi ma gashi yana cikin wani hali na abin tausayi. Gashi nan an yi lissafi, an yi mas 2025, wannan takwas wani abu ba na iya gane dai, amma dai har yanzu ana karatu a cikin wannan aji. To sai dai ya za a yi kana karatu da irin wannan ƙara, dan dai ba a cikin bidiyon, dan dai ba a cikin ajin kuke ba, amma da kun ji ƙarar wannan kwanan yana ragwagwab ragwagwab, malami na magana kwano shi ma yana yi. Sai dai abin da na lura da shi shine babu katanga, babu waya, babu komai da ya zagaye wannan makaranta ko yake kiyaye ta daga masu shigowa su zo su yi sace-sace ko balle-balle ko dabbobi. To abin da ni har yanzu ban gane ba shine kamar gida na gwamna yana samun katanga da shokin da waya da 'yan sanda da sojoji saboda mahimmancinsa suna kare shi. Amma inda ake samun ilimi wanda shine kuma gimshiki na rayuwar ɗan adam, a ce shi ba za a iya kare shi ba. In za a iya kashe kuɗaɗe miliyoyi a gina waɗannan kuma a ɗebo kadarori da dukiya a saka, to me yasa kuma ba za a ƙara wani ɗan ƙaramin kuɗin ba wanda za a amfani da shi don a kiyaye wannan, a biya masu gadi, a sa katanga? Abinda ni har yanzu kaina na kasa ɗauka kenan.